Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Alhamis 22 ga watan Janairu shekara ta 2026, wadda daidai da 3 ga watan Sha'aban, hijira tana da shekaru 1447. A yau ne aka yi bikin zagayowar ranar da aka keɓe ta ƙungiyar masu farmasi da ministan kiwon lahiya Médecin Colonel Garba Hakim ya jagoranta domin yin shagulgulan da suke yi shekara zuwa shekara. Wannan shine karo na biyu da suka soma yin bikin. Shugaban kwamitin shirya wannan taron, Dr. Gwani Bulama, ya bayyana cewa za su yi wuni guda suna zaman taro na tattaunawa da tuntuɓar juna domin ƙara ma juna sani tare da manyan masana na wannan fanni. Minista Garba Hakimi ya yi jawabin buɗe taron, wanda ya soma da jinjina musu da wannan sabuwar husa'a mai mahimmanci da za ta kawo alheri a nan Nijar da ci gaba a fannin kiwon lahiya da kuma kare lahiya al'umma, saboda za a yi da sai da magani na jabu da kuma ƙara inganta magungunan farmasi. An samu halarta wakilan masu farmasi na ƙasashen Mali, Benin, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Mauritania. Daga nashi waje, ministan kasuwanci Abdullahi Saidu a ranar jiya ya gana da 'yan kasuwa na nan birnin Yamai domin shirye-shiryen watan azumi da ke gabatowa. Ministan ya ce ya kira 'yan kasuwa ne domin a tattauna a ga hanyoyin da za a bi tare domin kawo ma al'umma sauƙi wajen sayan kayayyakin masarufi, ma'ana a rage farashin kayayyakin, kuma a samu shigowar kayayyakin sosai saboda su wadaci al'umma. Minista ya yi amfani da wannan dama inda ya nuna ma 'yan kasuwa jerin kayayyakin da gwamnati ta rage kudadensu. Daga nasu ɓangare, ƙungiyoyin mata na nan birnin Yamai sun yi wani taron su a ranar Talata domin sake sabuwar tahiya a wannan lokaci na refondation. Ko me suke nihi da sake sabuwar tahiya? Amsa a cikin wannan bayanin da ɗaya daga cikinsu ta yi ma abokan aikinmu.
Ƙungiya ce aka aza, ƙungiya kuma da ta ƙumshi wasu ƙungiyoyi masu kula ko a ce masu ceton hakkin mata da yara mata ƙanana. Menene yasa muka ce mu kira ku mu sanar da ku wannan? Mata sun jima cikin ƙungiyoyi suna ba da gudunmuwarsu bisa kan su ceci yara ƙanana, bisa kan su ceci 'yan uwansu mata. Kula da rayuwarsu, la'akari da cin zarafi da ake yi na yara mata da yara da mata, cin zarafi da ake yi na mata zuwa kawa a ɗauki misali gidan asibiti, ko a ce cin zarafi da ake yi na yara mata bisa kan karatunsu. Don ƙungiyoyin wannan na matan su duka suna aiki, amma abin da ya samu ka taru, an daɗe muna lura da kowa yana aikin shi banban da juna. Kowa in ya tashi aikin shi hanyar shi yake bi. Don sai muka zo da wannan fasa'a ta ya za mu yi mu zamna tsakaninmu mata da shugabannin ƙungiyoyi, mu sasanta, mu ga wane irin tsari zan mu hudo da zai sa in zan mu yi aiki ya zamanto mu yi shi hannu juna, mu yi shi cikin tsari, mu yi shi kuma cikin ƙarfafa wannan tahiya tamu. Don shi yasa muka hudo wannan sabuwar ƙungiya, ko a ce wannan gungu sabo da zai zamanto yana buɗe da duka ƙungiyoyi na mata. Ba mu ce wai wannan tsarin a'a waɗanda suka zo suka tattamna suka tsaro shi kawai suke da dama ba.
Gwamnan jihar Damagaram, Colonel Masallaci Muhammad Sani, ya halarci taron yin sallah da karatun Alkur'ani mai girma na neman zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa da ma ƙasashen AES a babban masallacin Juma'a na fadar sarkin Damagaram. Na fadar mai martaba sarkin Damagaram. An samu halarta hukumomin bariki da na gargajiya. Hajiya Ya Atu da Alhabu ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Haɗin gwiwar masu sai da tsuntsaye suka shirya alkunutu da karatun Alkur'ani mai girma domin nuna goyon bayan su ga magabatan ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi da kuma tattalin arziki. Ta haka ne a wurin zaman taron mahalartan zaman suka roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya sauko mana da rahama, sabon arziki a cikin ƙasar Nijar da kuma ƙasashen AES. A lokacin da ya ɗauki magana, wakilin mai martaba Sultan, wakilin Sultan Marka Lawan Umaru, bayan godiya da yi da sunan mai martaba, ya yi fatan ganin an ƙarfafa addu'a a ko'ina.
Daga nashi waje, magatakarda na ƙungiyar ta masu kiwo da kuma sai da tsuntsaye, Zainadu Waziri, ya miƙa godiyar shi ga magabata na bariki da na gargajiya da suka halarci wannan zama, sai ya ci gaba da cewa.
Kira ne mu ma muka amsa na shugaban ƙasa da ya yi na kowa ya sayo hannun shi a cikin sabuwar tahiya ta tsarin wannan tahiya ta ƙasa ta mu samu ƙasarmu ta zamna da kanta da ƙafafuwanta. Shine mu ma muka tsara wannan addu'a, aka yi karatu, aka yi sabka ta Alƙur'ani, aka yi addu'a Allah ya kawo ƙasarmu kwancin hankali, Allah ya kare sojojinmu, Allah kuma ya sa albarkatun da suke cikin ƙasarmu ya zamanto namu ne mu amfani da su. Kuma da kwai kira da shugaban ƙasa yi na ka kama, kenan aka ce ka kama, ka kama da addu'a, hallau ka kama da ƙarhinka, kuma ka kama da hallau da abin da ka yi ƙarhi. Shine muka zo mu ƙungiyar wannan ta union kin tamu ta gangama kawo kawo muka dan a wannan fonkin mu samu abin ya tahi, tunda mun gani, mun ga amfanin da yake. A kwanan nan ma mun ga gwamnati ta siyo wajen moto 2000 a cikin wannan kuɗin. Kenan mu ma shine muka ce to wannan tahiya dole mu zo mu 'yan kaji mu ma a yi da mu.
Gwamnan jihar Damagaram, Kanan Masallaci Muhammad Sani, da sunan magabatan ƙasa ya miƙa godiyar shi ga wannan ƙungiya da ta shirya wannan zama na addu'a.
Bayan shugaban ƙasa ya yi kira ya ce ƙasar nan tamu tana son addu'a, shine ya kasance duk ba a kwana biyu kwana uku kaga wasu taron mutane masu kiyon kaji da sauransu suka zo suka tsara wannan sallah ta roƙon Allah saboda Allah ya kare ƙasanmu bisa miyagu, bisa maƙiya na ciki da na waje. Lalle a sunan shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, muna muku godiya da wannan tsari da kuka yi na shiɗa Ƙur'ani da alkunutu saboda Allah ya kare ƙasanmu. Kuma muna roƙon mutane duk inda taro-taro yake na mutane a ci gaba da fatiya saboda a kare wannan ƙasa. Allah sa har kullum a ci gaba, kuma Allah ba da zumunci tsakaninmu, Allah ya ba da zaman lahiya, kuma Allah sa har kullum mu riƙa haƙuri da juna. Kuma duk in aka ga wanda ba a yarda da shi ba, a faɗa ma mutane wanda suke kusa, in sarakin gargajiya ne, in masu iko ne, inda dai ya kamata a je a faɗi a ce an ga wanda ba a yarda da su ba.
A ƙarshe an ƙara ma ƙasa addu'a don Allah ya kawo mana kwanciyar hankali, sabon arziki, nasara da galaba ga jami'an tsaronmu, kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa kwanciya hutawa ce a gare su.
Sai mu isa a jihar Dosso, inda al'umma garin Gufawa da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗan Katsari su ma sun shirya wani zama na karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na Allah ya kawo mu Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali da ma yankin AES. Prefan gundumar Dogon Dutse shine ya jagoranci taron, Kapitan Ya'u Ada. Abokan aikinmu na RTN Dosso sun haɗa mana wannan rahoton a kai.
Al'umma na garin Gufawa da ke cikin barikin Dan Kasar cikin gunduma Dogon Dutse sun shirya wani gagarumin karatun Alkur'ani mai sarki da sallah da alkunut da roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa kama kwanci hankali a cikin faɗin ƙasa kuma da faɗin ƙasashe wanda suke cikin ƙungiya ta AES. Kantoma na gunduma Dogon Dutse, Kapitan Ya'u Ada, shine ya jagoranci wannan babban bikin. Wannan bikin an yi shi ne don amsa kira da magabata na ƙasar mutum Nijar suka yi da sahun gaba Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Musamman shi yasa duk illahirin 'yan garin Gufawa wanda suke da zama a birnin Yamai su ne suka shirya wannan gagarumin karatun Alkur'ani mai sarki da alkunut kuma da roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo kwanciyar hankali a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar kuma da sauran ƙasashe wanda suke cikin ƙungiya ta AES. Ga dai magajin bariki na garin Dan Kasari, Hamza Zubairu, bayanin da ya muna.
Lalle mun yi wannan tsari na karatun Alkur'ani a nan garin Gufawa, ka zo mu ƙara addu'a Allah ya kawo kwanciyar hankali a wannan ƙasar tamu. Allah ya kawo kwanciyar a wannan ƙasar karkarar tamu ta Ɗan Katsari, kuma wanda masu wannan aiki Allah ya shirya su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba kuma Allah shi ya san da za shi da su. Saƙon shugaban ƙasa zuwa al'umma Gufawa shine a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma har yau shugaban ƙasa ya yi kira, ya ce mutane duk inda ake a haɗu, a haɗa kai, a bar bambanci na ƙabila. Da haka muka son mutane a haɗa kai a zama tare. In ana taren nan akan iya komi. Duk wanda ya zo inda ana tare, Wallahi shi a ƙasa.
A game da wannan babban bikin, kantoma na gunduma Dogon Duci, Kapitan Yawo Ada, da su kan sarakan gargajiya wanda suke cikin yanki na arewa, lalle dukansu su ma sun ɗauki bayani a game da wannan karatun Alkur'ani mai sarki. Ga dai sarkin kantonkin Dogon Duci, mai martaba Ahmadu Sabo.
Babbar godiya ga maluma da suke kowane lokaci suna ta addu'a ko a hamsa salawatu ganin Nijar ta zama ƙasa mai kwanciyar hankali. Muna gode ma duka wanda yake nan, mace ko namiji, babba ko yaro, kowa da mukamin shi daban-daban. Kuma a ƙara ma sojoji waɗanda da suke ba da rai ba da rana, kuna ganin su nan kowa da gidansu, kowa da iyalin shi, amma an kawo su ne don zaman lahiyar. To a kama su da addu'a, a kama su da kama musu, a kama su da ba da labari na gaskiya ba na munahuci ba.
Mu tuna muku da cewa da a game da wannan babban bikin, lalle an samu halartar magabata kuma wanda masu fada aji, musamman kuma da wakilai wanda suka zo daga cikin babban daki na majalisa na wannan ƙasar mutum Nijar wanda ake cema Conseil Consultatif, shi ma ya kawo jawabin nasa a game da wannan babban bikin.
Matasa da akwai da mata, kowa ya kamata ya sa ido don ka an yi magana wani abu na mobilisation general da ake gai, don ka shi ma yana da kyau, shi ma menene mutane su sa ido, duk abin da ka gani wanda bai da kyau ya kamata a shaida ma mahukumanta. In babu zaman lahiya kuma babu komi. Allah ya raba mu da tashin hankali. Allah ya ƙara ƙasar Nijar, ƙara haura ta sama.
Bayan wannan bayanai duka wurin wannan babban bikin wanda ya haɗu illahirin al'umma musulmi na garin Gufawa kuma da na yankunansu daban-daban, wanda su ma sun kawo nasu gudunmuwa ne a cikin tafiyar da harkokin na gina wannan ƙasar mu ta Nijar. Akwai halartar magabata na gundumar Dogon Duci da na bariki kuma da sarakan gargajiya wanda su ma sun kawo nasu gudunmuwa ne a cikin wannan karatu Alkur'ani mai sarki da roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kamo kwanci hankali da zaman lafiya a cikin faɗin ƙasar Nijar kuma da ƙasashen ƙungiyar IOS.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aikina da suka dafa mini a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, musamman ma Bubakar Zarumai da kuma Nafisa Ahmadu da ta haɗa hotuna, ni da na shirya na gabatar, Zulaha Gambo, nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.